Barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, kamar yadda kuke kallon mu, muna cikin gidan wannan dambe na jihar Kano. A wannan lokaci yanzu za ku gan mu da tare da wato wannan yaro na ɓangaren kudu shi ma. Duk dai kafin mu ce komai, Adamu, muna so ka yi wa masu saurare bayanin sunanka inda za mu ɗora wannan hira da kai a wannan lokaci.
Gaskiya ne. To, da fari dai sunana Adamu Bahagon Dage.
Daga murya.
Da fari sunana Adamu Bahagon Dage, wanda aka fi sani da Adamu.
To, Adamu Bahagon Dage, kowa da yawa ya san kamar yadda ka faɗi sunanka, an san ka a ɓangaren kudu kake. Kuma yanzu duk dai in ce gashi a zahiri mun ga kun yi wani rashi a kwanan nan, wani babban ɗan wasan ku, wato wanda ya fita ya koma ɓangaren Jamus. Mun san cewa na ga jikinka kamar ma dai rashin lafiya kake saboda kana tunanin wannan asara da kuka yi. Ya kake jin wannan raɗaɗin asarar da kuka yi wanda shi wannan bakude naku ya fita ya koma ɓangaren Jamus, Dogon Aleka?
Eh, gaskiya wannan abu dole ne, in dai ba kude ne kai, ba kudan ainihi, kana kishin kudu, za ka ja haushin wannan abu da ya faru. Sannan kuma inda abun ba zai baka haushi ba, ayan an bi ta ɓarawo abu ta mai kaya. Yaro ya yi magana akan gashi gashi. Sannan kuma da Allah ya taimake shi ya koma can, abin ya zama mai kamar ma alkhairi ne. Tun da gashi kullum ya fito, alhamdulillah, daidai gwargwado yana samu kamar yadda yake buƙata, ya kuma nuna yana samu. To mu bakin cikin mu ba wannan ba, bakin cikin mu ɗaya da dai muka yi rashin ɗan uwa ya koma arewa ya zama mana abokin duka. Sannan kuma in ya fito ana mai kara, mu ba a gwada mana irin wa'innan karar. Ba kuma don wani abu ba ko don wai ba za mu iya ba ne ko don wani abu ba wannan. Dan ba ko da waye in ta haɗa daidai gwargwado muna yin ta kuma muna ƙoƙari yadda ya kamata. To amma ya kamata mu ma masoyanmu na kudu suna taimaka mana game da irin wannan tallafi haka. Ko yaya ka ɗauka ka ba mutum ya yi dambe zai ji daɗi. Ba yaro ba, ba babba ba. Idan muka zo Kano za a ga damben mu kamar tana komawa baya ko ana ganin mun lalace. To ba wannan ba ne. Dole za a ga haka sakamakon muna zaune a Kano ne, muna dambe dai ga mu nan ne. Eh, rufin asirin Allah kuma yana tare da mu, Kano kuma gida ce.
To ai akwai da yawa wanda suke tunanin cewa kamar misali inda kai bayani cewa kuna ɓangaren kudu kuma kuna zaune kuna buga wasa, wasu suna tunanin kamar ana ba ku kuma naku dunkulin ta baya wanda za a zo a ce muku gashi ku kudawa a danka muku wannan ta baya wanda za a zo a baku.
Ba Gaskiya ba wannan.
To kamar yaya ba? Na'am.
A rekod na dambe da tarihin dambe, aƙalla a ƙasara na tafi shekara 17 ko sama ina harkar dambe. Tun duniya bata sanni ba ma ta sanni nake yin ta. Ni ban taɓa ji an ce yau gashi ba kuɗi ya ba da wani abu ba a zo a yi tallafi da shi ko a yi wani abu makamancin haka. Gaskiya ba a mana wannan rayuwa.
Yanzu misali kana cewa baka taba ganin kamar yanzu misali inda ake babbawa 'yan damba kuɗi haka a ba su, ana gani a social media a ko ina ne, kana tunanin ku kudu ba kwa bayarwa misali kenan?
Inda ana bayarwa ai kai ma da ka gani. Ka taɓa gani?
Misali kai da kake ciki ba mu sani ba ko ana baku ta baya, ai ba za mu sani ba mu. Eh?
Wallahi ba a wannan.
A to ku ta baya ma ba a ba ku kenan.
Sanan dai Gaskiya an ci mu da yaƙi.
Misali Adamu, za mu iya cewa wannan yaro Dogon Aleka, a lokacin da ya bar kudu ya koma arewa, ya yi korafi da cewa 'yan kallon ku ba su cika taimakawa 'yan damben ku da kamar roƙon Allah da kuma haka taimako na kuɗi. Ya kake ganin wannan batu nasa, akwai gaskiya ko kuma dai ya yi shaci faɗi ne kawai?
A'a, gaskiya a batunsa akwai gaskiya, saboda muna da kudawa jigajigai masu yi don Allah, masu bayarwa. To amma a yanzu haka dai gaskiya a ɓangaren dambe, a duniyar dambe, duk garin da zaka je, mu ba wanda muke farin ciki da mu gan shi irin Sarki Ɗan Isa, saboda shi kaɗai ne wanda zai zo ko da yaro aka buge zai nuna kishinsa kuma zai ɗau alheri ya bayar. Wannan abin yana ƙara wa ɗan dambe jin daɗi da kwarjinin dambe, saboda in kana dambe kana samu Shine fa za ka ƙara ƙwazo, ko da ba a kai ka gun malami ko wani wuri, za ka kai kanka, kai wa kanka saboda ci gaban kai.
Adamu, za mu iya cewa wannan harka ta dambe harka ce wanda take ake dukan jiki, kuma harka ce wacce take idan ka tsufa za ga ba kasafai aka cika yi da kai ba. Kana ganin wannan abu na dan wasa in ya ga inda zai samu ya tsallaka ya koma wannan wajen, kana gani daidai ne ko kuma dai mutum ya tsaya ta dukansa yana kishin inda yake kawai?
A gaskiya a gani na wannan magana ba laifi ba ne, saboda ai kamar yadda kai misali da Dogon Aleka, ai yana kudu yana dambe daidai gwargwado, kuma kowa ya san yana yi daidai gwargwado ko to, amma ba wani abu yake yi ba, yana dai zaune. Lokacin kuma da Allah ya kawo mai canji, ka san duk inda arzikinka yake ya kaje. Da Allah ya kawo mai canji ya koma arewa, ya samu alherin da bai taɓa samun shi ba a tafiyar dambensa a cikin kwana 4 zuwa 5. Kuma duk muna tsaye kudawa, ba wani abu da ake motsawa a yi, ko da ba mu ba ko na ƙasa da mu.
Yanzu dai Adamu Bahagon da kana gani a daidai lokacin da arewatawa suke zuwa su yi wa Dogon Aleka wanda ya koma Dogon Shamsu kara, kuma ya kamata a ce a daidai wannan lokaci an zo an muku kara domin a huce muku wannan raɗaɗin na barin Dogon Aleka kudu?
Gaskiya a koda yaushe idan aka ɗauko kiɗansa ya taho, abun yana burge ni, ba don komai ba saboda in ya taho ana mai kiɗan zai zo shi ya yi abinsa, kuma za su ɗau alheri su bashi, kuma zai yi magana zai nuna duk wanda ya jawo shi don Allah ya haƙuri. Ni baƙin ciki na ɗaya ne, Dogon Aleka ya zama abokin dambe, ba wai maganar ya ce mana wani mutunci ko wani waye, a'a, in dai ba kude ne kai mai bugawa kudu dambe, in ba wai baka da zuciya ba, dole za ka yi dambe da Dogon Aleka, sai dai in shi ne baya yi.
Kana ganin wannan ba zai sa 'yan damben da yawa ɓangaren kuda su dinga tsallakewa suna koma wasu ɓangarorin ba?
A to wannan ai ka san akwai masu bugawa masu yi wa kudu dambe, akwai kuma waɗanda zuciyarsu ce a kudu. Za a ga kana tare da mutum bai ƙi a buge ka ba ya ji daɗi, saboda shi yana ganin zai iya zuwa ya wani abu a damben. Kuma ba mamaki za a ga idan ka tashi daga nan ɗin kai wani gurin ka ga kana ƙaruwa. Mu ko ba a Kano ba, yanzu muka tsallake muka bar Kano, duk garin da muka je alhamdulillah ana lale da zuwan mu kuma ana jin daɗin zuwan mu, saboda muna yin abin da ya kamata. Amma in dai mun zo Kano to za mu ga komai ya mana ƙasa. Muna zaune Kano ne ba don komai ba saboda muna tare da ɗan Liti, ƙungiyar damben Kano, da daɗi da ba daɗi shi ya sani, mu mun sani.
To yanzu me zaka ce wa kudawanku, musamman 'yan kallo, wanda wasu suke zargin kudawanku da cewa ba su cika wa 'yan dambe alheri ba, sai wasu ma ana ganin kamar sai yawan zagi in baka yi daidai ba?
Eh, gaskiya ana mana wannan abun a tafiyar damben mu a yanzu a kudu. Idan kai dambe aka buge ka, za a ce shaye-shaye, waye neman mata, waye mutu, waye dawo. To duk ba wannan ba ne. Ka san ita duniya komai kake yin shi ana ganin ka. Yau idan ka zo gidan nan ba ka samu ₦2,000 zuwa 3,000, za ta ishe ka ci abinci ka ƙoshi, kana da makwanci mai kyau. Dole in kana yin wannan kana dan ba za a ga lafiya kake ƙarawa, kana ƙara ƙwazo. Amma sai ka zo ka samu 1,000, 1,500, me za ta ishe ka a yanzu yadda rayuwa ta juya? Kaga ba za ta ishe ka ka ci wani abu ba. To dole ina ganin wannan abun da gyara a cikinsa.
Akwai raɗe-raɗin wato Shagon Kosilaye shi ma yana so ya canza sheƙa. Ya za ku ji da irin wannan ɗauki da za a dinga yi?
Eh, to ai ba wai laifin 'yan damba ba ne ko laifin tarayyar 'yan damba da wani. Ba wani ɗan damba da zai ce mun taɓa samun matsala da shi, ko yaro ko babba. Sannan in ka zo ko me muke yi tare da kai, ni dai tsakanina da ɗan damba, ko ba kude ko ba are ko gurmaɗa, mutunci ne da maganar gaskiya in muna zamantakewa. In ba ma zamantakewa kuma in an haɗu wane wane, ba wa magana da ta wuce wannan.
To Adam Bahagon Dage, kamar misali yadda ka yi jawabi a baya kake cewa kuna ganin kamar abokananku na wasan dambe wani zubin za su fito ana yi musu alheri a ba su. Baka tunanin kamar ku na ɓangaren ku na kudu Wannan alheri da suke ba su yi muku ba, kamar tara muku suke, ba ku sani ba, sai wani lokaci za su fito su baku?
Gaskiya inda taru ne ya ci a ce mun sani. Musubawu, kai dai ɗan jarida ne, sannan kuma kana ɗauka abin nan, kuma kana gani, kana jin labari. Fi sabidillahi, muna dambe yadda ya kamata ko ba ma yi?
To misali, duk da duba cewa ko da kuna dambe yadda ya kamata, a kamar magana da na faɗa, ta iya yiwuwa ku ba ku sani ba, nan wani babban adashi ake muku.
Kila adashin gata ake muku.
Adashin gata ake muku wanda za ku iya ɗaukar sa da yawa a dunkule wanda za ku bar dambe.
Lokacin da kila zaka bar
Ya kake gani da wannan?
To wannan Gaskiya inda haka ne, kaga muna da tsofaffin 'yan dambe a yanzu waɗanda suka fi na arewa yawa. Kaga muna da irin su Shagon Mada, muna da irin su Sama'ila, muna da irin su Bagon Sani Mai Maciji, su wannan Autan Skido.
Autan Sikido.
Kaga musamman ma Autan Skido ya cancanta a ce ya bar damba ba tun yanzu ba, tun baya ma. Amma har gobe yana ganin kamar shi fa zai iya ne. Hakan yake sa wani bin ka zama ana samun matsala da shi a cikin zamantakewar shi da yara.
To misali, kaga Autan Skido, kamar yadda ka ɗauko su wa'annan tsofaffi, baka tunanin ko su manya-manyan 'yan damben naku, baka tunanin su suna kewaya suna karɓa a dunkule, kai ma baka sani ba, tunda ka ce ka kawo misali da su manya, ko suna karɓa baka sani ba, kai ma kanka nan gaba idan ka kai wannan matsayin nasu, maybe kai ma zaka je ka karɓa naka a dunkule?
Eh to, wannan ai magana ce ta in aka tashi damba kenan, ka bi mutum waje ka gaishe shi, ya ɗan ɗau alheri ya baka. To kuma duk ba wannan ba ne. A ko ina a filin dambe muna la'akari da abu biyu zuwa uku. Waye yake fitowa ya samu? Wane ne za ka taɓa ka samu? To idan ka taɓa shi baka samu ba, kuma ka ga shi samu yake, dole tun a nan, tun kamun ma a dawo dambe, zuciyarka za ta yi ƙasa ne.
Za ta karaya. Kamar misali abokin dan maka kenan, kun fito kun yi turmi ɗaya, sai kaga an kira shi an bashi kuɗi a can da yawa, kai kuma ba a kira ka an baka ba.
Dole za ta karaya. Ba a baka ba. To kaga ko da ka koma damban nan, ba dai za ka saki jikinka ba.
Kake tunanin in ka saki jikinka aka da ka, kana tunanin ba kuɗi zaka samu ba.
A nawa wannan
Amma ai ana cewa misali musamman su manya-manyan supporter kudawanku sun san kudawa da zuciyar yin dambe, suna sa ran in kun bige kun fi samun kuɗi. Yasa wai ba kwa zuciyar ko ku bige ku samu wannan kuɗin?
Mu zuciyar kudu ce da mu. Wannan abin ya sa duk wanda aka haɗa mu da da shi, ko wane ne, za a yi ta. In ka ga ba a yi ba, sai dai kawai in ba wai lokacin ai ba ne ya zo. Amma kowaye dole za a haɗa mu dambe da shi, kuma za mu iya bakin ƙoƙarinmu. Amma me, in mun yi iya ƙoƙarinmu, ya kamata ana tallafa mana, mu ma ana nuna mana mun yi. Wannan abin zai sa mu ƙara jin ƙwarin gwiwa.
To yanzu kana ji na, kamar misali yadda ka ce ake tallafa muku, ba mamaki cewa a baya kamar yadda kuke yin damban, kun ce sai kun shigo cikin fili haka kuke karɓa, kuma akwai manya-manyan ƙungiyoyin ku wanda suke kamar mu ce a wasu gararuwan Abuja da ina ne da Kano. Yanzu zaka iya gaya mana cewa a wa'annan garuruwa wa'anda kuke kewaye a kudawa, wani gari ne kuka fi jin daɗin yin damba idan kun je?
Gaskiya ni ba garin da ban jin daɗin dambe idan na je, tunda duk kusan garuruwan da nake zuwa, alhamdulillah, ina samu fiye da yadda nake samu a Kano. Wannan abin yasa nake jin daɗi ko ina ne. Sannan
Adamu, to je ka karasa.
Sannan ko da na bar Kano, in dai na dawo garin Kano, ko 'yan damben kudu ko 'yan damben arewa, duk ma wanda zaka tambaya zai gaya ma Adamu ya dawo, ya ƙara ƙiba, ya ƙara lafiya. Amma to inda za mu zauna a Kano ya kaga kamar mun lalace, kuma ba lalacewa muka yi ba.
Adamu, akwai zargin abu magana ta kusa da ta ƙarshe. Akwai zargin da ake wa ɓangaren wato supporters ɗinku cewa su suna zaɓa ne, zaɓar ɗan dambe suke yi. Wato in suka zaɓi ɗan dambe, shi kaɗai suke ba kuɗi. Misalin aka ce ga ɗan dambe yana ɗan tashe, shi kaɗai za su maƙalewa su dinga ba shi kuɗi. Me gaskiyar wannan zargi da ake wa? Maimakon a ce suna ba wa kowa, duk wanda ya yi bajinta su bashi, sai su maƙalewa ɗan dambe ɓangare ɗaya. Me gaskiyar wannan zargi da ake muku?
Eh, wannan zargi gaskiya yana faruwa, bai faruwa, saboda abin da yasa na ce bai faruwa, Ni dai duk garin da na zo na ga ana dambe, in dai da wani wanda yake ansa kuɗi fiye da kowa a ɓangaren mu na kudu, to zan ga in dai da magoya baya, in dai za su yi, su ma suna samu daidai gwargwado, ko da ba za su samu kamar yadda zai samu.
In ka duba lokacin da Ebola ya yi lokaci, Ebola ya samu alherin dambe, irin su dan Alin ta Isakka, ga dan kwana-kwanan nan wanda ya zo a baya bayan ku shine Zazu, shi ma yana samun alheri. Ya kake ganin me zai sa a ce irin ku wanda kuka daɗe kuna cikin kudu, ba ku taɓa rawa ba a kuɗin nan, a ce kuma an tallafa muku?
Gaskiya ne, wannan abu shine ni ma dai ban fahimce shi ba. Abu ne wanda supportan manya-manya na kudu su kaɗai suka ɓoye wa kansu sani.
To Adamu, akan wannan gaba, ku ba kwa iya zama da ku da manya-manyan supporter naku tsakanin ku 'yan damba da su ku tattauna matsalolin da suke damun ku na ɓangaren ku? Ba ku taɓa zama kun gaya musu ba?
Gaskiya ba ma samun irin wannan damar da za a haɗu ko su yi mana irin kiran nan, su wane su wane, a nemi 'yan damben kudu waɗanda suke yi jigajigan kudu, a haɗu a guri ɗaya a ce za a tattauna akan za a yi mitin game da kudu.
A ji matsalolin
A ji matsalolinmu, sannan mu ma su faɗa mana matsalolinmu da muke musu na ɓacin rai.
To me yasa ku ba ku nemi ku yi zama da su ba?
Eh to, mu nemi mu zama da su, ka san ita rayuwa yadda ta juya. Idan kana bibiyar mutane da maganar, za a kamar kana yi ne saboda a baka wani abu. Kuma duk ba wannan ba ne, shi alheri kamawa yake. In rabo ya tsaga dole za a baka. To
Adamu, magana ta ƙarshe shine na san akwai abin da kake so ka faɗa kila wanda kila ba mu tambaye ka ba, kila mun manta da shi. Me kake so ka faɗa a ƙarshe wannan mu tambaye ka wanda za mu rufe wannan fira da shi?
Gaskiya a ƙarshe dai magana ta ɗaya ce. Ina roƙo ga manyan mu na kudu da su ƙara taimakawa su ba mu hankalinsu, sakamakon irin wannan maganganu da muke ji. Kaga a ɗazu kana cewa Shawun Kosilaye yana so shi ma zai koma arewa. To kaga duk irin waɗannan abubuwa bai kamata haka tana faruwa ba ko tana fitowa, saboda mu fa mu muke dambe, muka san me muke ji, mu ake duka, kuma duk ɗan dambe ya san haka. Bai kamata a ce haka tana faruwa ba. Saboda haka dan Allah muna buƙatar a taimaka mana a san zaman da za a yi wanda mu ma za mu samu ci gaba a sabgar, ko mu samu wata dai waraka, ko da mu ba mu samu ba, na ƙasa da mu su samu, ko na sama da mu za mu so haka.
To mun gode Adamu Bahagon Dage da wannan lokaci da ka ba mu. Idan lokaci ya sake ba mu dama, za mu ƙara neman ka domin mu ƙara ji daga bakin ka. Idan kuma kai ma ka shirya za ka tsallake ka bar kuɗin ne, to sai mu ji daga bakin ka idan lokaci ya sake ba mu dama. Mun gode.